Fa idha alladhi istansarahu bil ams, sai ga wannan wanda ya nemi taimakon shi a jiya, yastasrikhuhu, kuma yana neman agajin shi, yana neman gudunmuwar shi zo ya kama mashi. Muna ganewa? Na jiya din, dan uwan nashi na jiya wanda sakamakon shi ya kashe wani. To kuma yau kuma sai ya tarda kuma dai har yau ya ja wani faɗan. Me yasa? Saboda ya ga Annabi Musa ya shiga mai jiya. Kaji. Kuma ya ga Annabi Musa mai ƙarfi ne, ya ga dan uwan shi ne, jinin shi ne. Saboda haka ya ce bari ma ya ƙara jan wani faɗan. Yastasrihu, yana neman agajin Annabi Musa, ma'ana yana kira Annabi Musa. Istisrakh shine talabu surakh, wato yana nema, yana kururuwa, yana kara, yana Annabi Musa zo ka kama mani, zo ka kama mani, ga wani mayo ya kama ne yana so ya mani wani abu. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mashi innaka, lalle kai la ghawiyyun, lalle ghawiyyun. La, wannan lamu ce ta mi? Lamu ce ta ta'kidi. Innaka la ghawiyyun, lalle kai batacce ne, kai halakakke ne, mubin, wanda kuma halaka ka bayyana take, ma'ana kai ba ka sa azan na lahiya, kai kullun dan neman zanne tsaye ne, dan neman tashin hankali ne, kai ba ka sa azan na lahiya. Jiya me ya faru? Innaka laghawiyyun mubin. Kai wallahi jan magana ka yayi yawa. Amma duk da haka na Annabi Musa alayhi salam sai so ya yi Annabi Musa alayhi salam ya so ya dan kamo shi, ya kamo wancan. Falamma an arada an yabtisha.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Allah ta'ala ya ce falamma an arada, a lokacin da Annabi Musa nufi an yabtisha, ya yi damka ya kama billadhi huwa aduwwun lahuma, ga wannan wanda yake shi makiyi ne gare su su biyu. Bana lokacin da ya so ya ƙara kamo wancan dangin Fir'auna din. Qala ya Musa, ya ce kai Annabi Musa, a turidu in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, kana so ka kashe ni a yau kamar yadda ka kashe rai a jiya. In turidu, kai ba ka nufin komi illa an takuna jabbaran fil ard, sai dai ka zamanto mai taurin kai, mai nuna isa, mai girman kai a doron ƙasa. Wa ma turidu an takuna min al muslihina, ba ka nufin ka zamanto daga cikin masu kawo gyara, masu gyara ƙasa, sai dai su bata ƙasa. Kaji. Saboda haka abin da ya faru kenan ga Annabi Musa alayhi salam da shi da wannan. Daga nan Allah subhanahu wataala sai ya nade mana wannan labarin cewa nan dai babu wani abu da ya ƙara faruwa. Amma nan Musa ya so ya kamo shi, sai kuma ya mai magana. Wataƙila Annabi Musa alayhi salam ya ƙyale shi, wataƙila kuma ya raba su fada, wallahu ta'ala alam. Wannan labari ya ƙare. Amma abin da ke akwai bayan wannan labari, an ji labarin cewa Annabi Musa ya kashe kai. Da can ba sani ba sai daga baya. Saboda haka aka baza mutane da inda suka ga Annabi Musa su kamo shi domin me a kashe shi, saboda ya yi kisan kai. To shi ne cikin waɗanda aka yi taron da su a ce a kashe Musa, a kamo Annabi Musa, azabtar da shi. Cikin waɗanda aka yi wannan taron da su akwai wa? Akwai wani mutum a cikinsu wanda shi yana goyon baya Annabi Musa, cikin mutanen Annabi Musa yake. To saboda haka a wannan yana nuna cewa da yadda al'umma take, Wuri guda ɗaya, da abin da za su yi a sirrance, to sai an samu yawa wani wanda shi baya da irin ra'ayinsu. Kuma haka rayuwa take ta tafiya, tunda Allah ya duniya haka ake ta tafiya. Saboda haka ana iya ku zo kuna taron ku, shi yasa duk taron da kuka yi na sirri ba ya ɓoyewa, saboda a cikin ku akwai wanda ba tare da ku yake ba, amma ya shigo cikin ku ne na ma da yasa sirrin ku. Da musulmi da wanda ba musulmi da haka nan. Taron musulmi wani na sirri wanda za ku kulla wani abu wanda zai amfane ku, to a cikin ku akwai wanda zahiri musulmi ne amma batinin shi ba musulmi ba ne. Haka su ma arna, ta abin da za su waɗanda ba musulmi ba, sai ka samu a cikinsu wani wanda shi kuma musulmi ne ya ɓoye imanin shi. To haka ya faru, sun yi taro, sun tara jama'a su cewa ga abin da ya kamata a yi, a kamo Annabi Musa a kashe shi, sakamakon ya kashe wannan dangin Fir'auna din. Sai wani ya rugo da gudu ya gaya ma Annabi Musa. Ina Allah ta'ala ya ce waja rajulun min aqsal Madinati.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Allah ta'ala ya ce waja rajulun, sai wani mutum ya zo, min aqsal Madina, daga ƙuryar gari, daga mafi nisan gari, bana daga mafi nisan garin, birnin can ƙarshen gari shine aqsa. Yas'a, yana ta sauri, yana gaugawa domin ya zo ya isar da sako ga Annabi Musa alayhi salam cewa nan Musa ya gudu, in ya tsaya kamo shi za ya kashe shi. Abdullahi da Abbas ya ce wannan mutumin shine muminin ali Fir'auna. Wa qala rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Wa mu'minun min ali Fir'auna kenan ya Abdullahi dan Abbas. Yace mu'mini ne daga cikin dangin Fir'auna wanda ya ɓoye imanin shi. Yana zuwa kwale ya ce ya Musa, ya ce ya kai Annabi Musa, innal mala'a, lalle wato manya-manyan fadar Fir'auna, fadawan Fir'auna manya-manyan waziri da ainihi galadima da sauransu, waɗannan dai manya-manyan 'yan fada, ya tamiru na bika, suna can suna shawara game da kai, suna shawara ne game da kai, li yaqtuluka, dan su kashe ka. Fakhruj, saboda haka ka fita, ka gudu, ka tsira. Inni laka minan nasihin, lalle ni gare ka yana daga cikin masu nasiha, mana ina ma nasiha ka gudu, ka saurari magana ta. Waɗannan mutanen da gaske suke yi, in sun kamo ka kashe ka zasu. Kaga ya san mai da sako mai muhimmanci, su kuma ba sani ba, ban san wa ya gaya ma Annabi Musa cewa ana can ana taro, ko an yi taro ma a kamo shi a kashe shi, ba sani ba. Ba Allah subhanahu wataala haka yake. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaydhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah shi kada yake shigan mabawan shi. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah ne yake ba bawan shi kariya. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Haka Allah yake shigan mabawan shi. Haka inda Allah na tare da mutum to shikenan, babu wanda ya sai cutar da shi. To Annabi Musa yana jin haka, fa kharaja minha khaifan yatarqab.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Fa kharaja minha, sai Annabi Musa ya fita Daga garin, khaifan, yana tsoro, ya taraqqabu, kuma yana taka tsantsan, yana yi yana dibawa daman shi da hagun shi, yana waiwaye, yana tafiya yana dibawa. Ashe kaga wannan irin wannan tsoro ba yawwa tsoro ne irin na yawa ja da baya ba tsoro ba ne. Kamar yadda rago yake yana fada da rago, sai ga yayi baya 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 baya, sai rugo da gudu, ko ba haka ba? Za ka ja da baya ba tsoro ba ne. Waɗanda ya yi karinka ka mai da shi wasa kawai, ya maza ka gudu. In ma ka yi baya bayan kaga shi ma wancan ya baya baya, sai ka tsere, ka sa kai kawai. Kana baya baya, shi ma yana baya baya, tunanin shi ruguwa za ku gamu, sai ka tsere. Daga nan Musa sai ya gudu. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Irin wannan tsoro tsoro ne wanda yake abin yabo. Duk abin da kake tsoro kuma yana iya cutar da kai, to in ka ji tsoron shi baka ji tsoron wani Allah ba. Eh, ka ji tsoron wani Allah amma wanda ya halitta.